Wani malamin makaranta a ƙaramar hukumar Charanchi ta jihar Katsina ya kunduma komar 'yan sanda bayan da aka kama shi da laifin daɗewa tsawon lokaci yana zabga lalata da wata ɗalibar shi mai shekaru 12. Daga ƙarshe dai ya ƙunsa wa yarinyar ciki har cikin ya kai tsawon wata 8 ba tare da iyayenta sun gano abin da ke jikinta ba. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Katsina, SP Gambo Isa, ya tabbatar da faruwar lamarin ga manema labarai.
Wannan da kuke gani a vice principal ne na wata makaranta ta al'umma, ana kiransa da suna Ibrahim Sale, wanda yake zaune a ƙaramar hukumar Charanchi. Abin da ya faru shine, bawan Allah nan, kamar yadda kuke gani, akwai yarinya 'yar shekara 12, ɗalibarsa. Tun yana malamin makaranta a wannan community school yake lalata da wannan yarinya har ya kai matsayi na vice principal. Ya yi ta lalata da yarinyar nan har ta ciki wata 8, iyayenta ba su iya ganewa ba. Shine dalilin da ya sa muke kira ga iyaye lallai su sa ido akan 'ya'yansu. Zancen da nake muku haka, yarinyar nan ranar Lahadin nan da ta wuce, yau muna Laraba ko, ranar Lahadi da ta wuce yarinyar nan aka yi mata tiyata, aka yi mata operation, saboda ba za ta iya haihuwa ba. Duk wani abin da ake nema a wurin 'ya mace bai fito mata ba. Saboda haka sai tiyata aka yi mata, aka cire wannan jariri daga jikinta. Ya ilahu, bawan Allah nan me yake nema? Matansa uku. Lalle ya kamata mu haɗa kai, mu sa ido, mu tsare 'ya'yanmu, mu tsare al'ummarmu, mu yaƙi wannan bala'i na fyaɗe, mu tabbatar da cewa mun kore shi daga jihar Katsina. Wannan sai mun haɗa kai da iyaye, sai mun haɗa kai da malamai, sai mun haɗa kai da sarakuna, sai mun haɗa kai da ƙungiyoyi da kowa da kowa. Dalilin da yasa nake faɗa haka, shi fyaɗe ba kaman fashi da makami ba ne, ba kaman sata ba ne, domin a ɓoye ake yin sa.
Shi ma wanda ake zargi da tafka wannan ɗanyen aiki ya yi magana da bakin shi kamar haka.
Ya sunanka?
Ibrahim Tukur.
Shekara ka nawa?
38.
A ina kake da zama?
Kaɗan ɗani.
A ina Kaɗan ɗani?
Rimi Local Government.
To, a ina kake aiki?
A Community Secondary School ta Kaɗan Ɗani.
Me matsayinka?
Vice Principal.
Vice Principal.
Eh.
To, ga ka a headquarter 'yan sanda ta jihar Katsina. Me ake tuhuma ka da shi?
Ana tuhuma ta da rape.
Me rape?
A zina da yarinya.
Fyaɗe.
Fyaɗe.
To, ka aikata?
Eh.
Ya aka yi kakai? Tun yaushe ka san yarinyar?
Wata 8 da ya wuce.
Kake wannan abu da ita?
Eh.
Ya kake yi kake yi?
Yallaɓai, zina ne da ita.
Ya kake yi? Kuɗi kake bata ko kuma muna so mu san yadda kake yi?
Kuɗi nake bata.
Kamar nawa?
300, 500, 200.
Sai ka yaya?
Sai in yi zina da ita.
To, gashi an ce ta haihu, ko ka samu labari?
Na ji labari.
Me ta haifa maka?
Namiji.
Ina kake zuwa da ita kana yi?
A gidana.
Baka da iyali?
Ina da iyali.
To, su suna ina lokacin?
Mata na uku.
Suna ina kake zuwa?
Suna cikin gidan.
Shekarun yarinyar nawa?
12.
Kana da sani wannan?
Eh.
To, yanzu an danka maka amana na ka koyar da yarinya a makaranta, kuma gashi ka fake kana lalata da ita. Abinda ka yi kana ganin cewa ya yi daidai?
Bai daidai ba, yallaɓai.
To, sai mu ce Allah ya kyauta ya kuma tsare mu da sharrin zuciya. Ƙarshen rahoton kenan daga hedikwatar 'yan sanda reshen jihar Katsina. Isa Sani Randawa, Randawa Media Concept.